A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan saƙo ne ga 'yan uwa musulmi, iya musulmai. Na ga tsohon shugaban ƙasa ya rasu, mutane da yawa suna murnar rasuwansa, har wasu suna gangami suna kiɗa. To Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Musulmi, kun bani mamaki. Da ya kamata a ce, inda ya kamata a ce kun ba da gudunmawa, ba nan kuke ba da gudunmawa ba. Yanda ya kamata a ce kun tsaya da matsayinku da ƙarfi da jajircewarku, ba a nan kuke ba. In dai har mutuwar Buhari ita ce za su sa wasu farin ciki, su fito suna nishaɗi suna murna, wanda ya ɓatanci da manzon Allah, ko kuma wanda yake ƙasƙanta manzon Allah, ko kuma wanda yake gaya manzon Allah maganganu na banza, shi kuma me za a ce? Har wani shaiɗani tsinanne na alanne yana siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙwarƙwata, wanda ko uwarsa ne aka ce tana da ƙwarƙwata sai hankalinsa ya tashi, barantana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi duniya dan shi, aka yi lahira dan shi. Amma ku fito ku yi gangami domin kishi an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga inda ya kamata ku zo ku ba da gudunmawar ku, kun ƙi. Su dai burinsu duk inda aka ce manzon Allah ya sama, su burinsu su dawo da shi ƙasa. To ba ku isa ba. Amma ku fito ku nuna baƙin cikin ku, sai mutuwar Buhari kuke munna, Buhari ya mutu. Ga wanda ya kamata ku nuna alhini da abubuwan da suke yi tsinannu. Haba jama'a, ku fito mu faɗa ma junanmu gaskiya. Abinda Buhari ya yi bai yi ɗigon abinda wanda ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yake gaya manzon Allah ƙasƙancin magana, ko kuma wanda suke cin zarafin manzon Allah. Ko kaɗan Buhari bai kama kafan wannan ba. Su ya kamata a yi Allah ya wadare da su, ba Buhari ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baban wasa bane. Mu muna fatan Allah ya ji kan Buhari. Ni bana bin goyon wa'annan mutanen. Allah bana tare da su. Mu manzon Allah shine namu, kuma akan manzon Allah ba abin da ba za mu iya yi ba.